Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke ji, muke ta biyo muku waɗannan abubuwa musamman domin Allah ya kawo mana sauƙi tsakaninmu, Allah ya ba kowa sauƙi, da musulmi da kafiri da munafuki da arne. Ubangiji Allah ka sauƙaƙa wa kowa wannan rayuwa da ake ciki, musamman mu mutanen Najeriya. A to ai duka halitta Allah ne. Duka halitta Allah ne, mu mun sani, su ma sun sani. Wanda suka yi zurfi a cikin ilimin ruhubaniyanci ko yahudanci sun san wannan, sun san Allah gaskiya ne, annabi gaskiya ne. To amma business ɗin za ta tsinke. Shi yasa mu ma ga sunan Allah ya jarrabe mu da su. Duk wani abu da Allah ya yarda a yi, sai sun zo sun ce ba su yarda ba. In ka yi su ce tsafi ne, in ka ƙara gyara abin su ce maka bokanci ne. Idan ka ƙara matse Alƙur'ani da kyau, sai a ce maka ma gabaki ɗaya ma ana ganin kai ɗan ƙalaƙato ne, ko ɗan kaza kaza, ko ɗan kaza kaza. Da an so ma'aima masu bin wata hanya adalci, sai a faɗi sunansu, a ce masu bin ƙungiya kaza. Misali, sai a ce kaman masu ƙungiyan Alƙur'ani, tunda an ce ƙungiya ne shi Alƙur'ani, amma dai tanzilul azizir rahim a cikin wata aya ta yasin Allah ya ce. To wannan ya isa mutum ya gane Alƙur'ani ba ƙirƙira ba ne. To saboda haka akwai wani abu da nake so ku fahimta dangane da karatunmu na almajirai da 'yan boko. Almajirai da 'yan boko. Su almajirai, abubuwan nan na gaya muku, ilimin nan duka guda ɗaya ne Allah ya sanar da shi, ake ta tsitsinka shi. Duk wannan ilimin da ka sani, kwamfuta, boko, dukkanin wani abu da zaka ga an ɗauka an fitar da shi bisa ilimi, wallahi a cikin ilimin Larabci Allah ya aiko mana da shi. To saboda mu Yahudawa sun fi mu dabara da wayewa, kuma dama Allah cewa wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamina. To dole ka yadda sun fi ka, saboda su ya fara ba baiwa kafin ya baka. A to ko cikin ku ɗaya aka haifi wannan, aka haifi wannan, ai za a ce wancan yayanka ne, ko da ka zo ka fi shi girma da kuɗi. To don haka shi Allah yana yi mu ne don mu ƙaru da juna, mu amfana da juna, don mutuncin da kuke gani irin na manzan Allah. Kowa ya san mutuncin manzan Allah, da wanda ya yarda da Allah da ma wanda bai yarda da Allah ba. Ku ban mu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu daina yaƙar junanmu, mu kula da abin da yake gabanmu. Musamman mun ɗauko wannan kalma ta almuhajiruna. Ina gaya muku, mu kanmu gardawa almajirai muna da hanyoyi da muke fito da su wanda mu ma mu koma mu gyara. Musamman kana zaune da almajirinka, ka ga rigarsa ya yage, ka ɗauka cewa amana shi iyayenka suka kawo. Amma kaga duk da haka akwai hanyoyi da yawa da ya kamata a ce ana ƙoƙari, malamai suna ƙoƙari wurin koyarwa. In ka ce za ka ɗauki nauyin sutura, kai gwamnati fa ba biyan ka take ba. In ka ce za ka ɗauki nauyin komai nasu, abincin ka fa ba wani ke kawo maka ba. To ka kaddara ba wannan hanya ko wata hanya da wani zai ce akara makallahu ko Allah ya gafarta malam, duka kalmomi ne masu kyau wannan in ka bi usulubin su, ko akara makalla ko kuma ala gafarta malam, duka fa mutane ne suke ta neman ma istighfari, saboda mai su kansu sun san kai na Allah ne. Dan akwai ayar da Allah yake cewa in ka tuba ka ba Allah, Allah sai ya sanar da kai wani ilimi da baka san da shi ba. To irin wannan abun da yake faruwa idan ka wannan hanya ta almajirci, kowanne da nashi laifin. Mu gunda za mu gyara shi ne gurin tarbiyya. Kar mutum ya san Alƙur'ani ko a to ko Alƙur'anin gaba ɗaya ka haddace, zama baka san mutuncin mutane ba, ai za ka ji ana gashi dai malami amma bai da hankali. To saboda haka yadda ka san ya duniya ta sa gaba, Allah ya koya maka wasa ya baka faɗahir wa rijiza fahajur, duk irin waɗannan Alƙur'ani ne ya zo mana da su kafin ma wani ya zo ya ce mana ga yanda suke. Sama da shekara 1000 mun san cewa kai ka wanke suturanka Alƙur'ani ne ya zo da shi. To menene ado? Kawai da Nasara ko Yahudu ya zo ya canza ma tunani don ya business da kai. Yanzu musamman ka dinga ɗaukan misali da mayamaye da mutane suke shafawa a jikinsu da wasu ƙwayoyin na haɗiya. Ka je ka duba da kyau ka gani, za ka itace da za ka sassaƙo ka ba mutum isha ya warke, ita ce wancan ɗin, ita ma aka hahaɗa da wasu abubuwa aka ɗan rufe ma ido, ita za a dawo ma da ita ka biya da daraja kai. Duk wannan bai isa ba, sai aka kushe ma naka. Yanzu da mutane suka tasa Allah da gaba da annabi gaba da addu'a, wallahi masifu ba su kai haka ba. Saboda akwai abin da Allah in ya duba zuciyarku da kyau sai ce to duk ku je ya yafe muku, ba sai aikin maka kaɗai ba. To amma yanzu wa qulubuhum shatta. To saboda haka kowa inda ya sa gaba daban. Wannan hanya ta almajirci muna nuna muku hanya ce ingantacciya.
Wacce Allah ya yarda a yi ta in dai ka bi ta a hanyar da manzon Allah ya zo da ita, ba bisa kan kai ma son zuciyarka ba. Babu wani littafi ko ta aya da ta yadda ka zauna da ƙazanta ko datti ko rashin kan gado ko rashin lissafi ko rashin iya magana. Duka Alƙur'ani da ya tashi, Allah zai aiki wasu annabawa ko wani annabi gurin mutanensa, cewa ya faƙula lahu ƙaulan laina. Ashe ka gaya wa ɗan uwanka ma magana mai daɗi addini ne ya zo da shi. Ka je kana ta shirme, kana ta tunanin a'a, ai zaman lafiya ma, ai subject kaza. To waye ga ma sama da shekara 1000 akwai wannan Alƙur'ani, mu mun sani. To saboda haka mu dinga wa junanmu adalci, mu dinga wa junanmu kyakkyawar fahimta. Kamar yadda akan mata duk ba mu ki ba, haka akan addini, tunda mun san dukkanin Allah ne. Dan Allah mu daina ware kan almajirai da sauran al'umma, mu haɗu mu tafi duka mu yadda Allah Allah ne, annabi annabi ne, alƙur'ani alƙur'ani ne. A karka ce ban faɗi sauran abubuwa ba, a nassi na alƙur'ani ne maganar tawa, amma bari in kawo ma aya da Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Da Allah ya tashi magana da masu munafunci ga manzon Allah, ai kaga wannan ayar ta sauka. To wannan abu ukun, dan uwana, wallahi duk yanda kake ka kiyaye Allah abu ukun nan da saba musu: Allah, annabi, alƙur'ani. Amma malamai kamar duk kun manta, ku je ku hau kan mumbari, me za a baku? Daudar duniya ya kalilan, ka dinga kushe abin da Allah ne ya halitta a yi shi yadda a yi. To saboda adalci fa irin na shari'a, ko a jeji kake, abubuwan da Allah ya halitta ya haramta don kakka mutu, sai Allah ya ce ya ma uzuri ka ci, kamar irin mushe kenan. To amma kana cikin natsuwarka da kan gadonka, kai kanka yanzu a ce ga mushe ka yanka ka ci, za ka ga ina ba zai yiwu ba. Kai wani yanka ma in ba shi ba baya ci, kamar yadda yan wasu ƙungiya suke yi. To saboda haka mutane da sauran al'umma ta manzan Allah, mu haɗu mu ci arzikin juna, babu aibanta juna. Almajircin nan hanya ce miƙaƙƙiya, duk mai wulaƙanta ta kuma hanya yake wulaƙantawa, alƙur'ani yake wulaƙantawa, tunda shi alƙur'ani ya shiga cikin waccan isa ta abubuwa uku da ba a wasa da su. To za ku ji mu ɗauke da ci gaban waɗannan abubuwa insha Allahu, kuma za mu dinga kawo su a yanda mutane za su fahimta ba don cin mutunci ba, insha Allahu ta'ala.